Idan Allah yana son ka da tsira, sai ya ɗora ka akan abu uku, abu ukun nan kuma ƙarƙashin abu shida. Abu na ɗaya al'iman, sai Allah ya baka imani. Dan duk abin da za ka yi a musuluncin baka da imani aikin banza ne. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Sai Allah ya baka imani. Mafi girman daraja abin da Allah zai baka shine ya baka imani. Abu na biyu sai ya baka ikhlasi. Duk abin da za ka yi sai ka yi saboda Allah dan Allah. Na uku sai ya baka mutaba'a, bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da koyarwarsa. Duk abin da za ka yi sai an auna shi da abu uku. Kai ɗin da za ka yi kana da imani, abin nan da za ka yi dan Allah za ka yi, kuma haka shari'a ta koyar. Wantin a farko zai faɗi, zai ta aikin kirki amma ba shi da imani. To ya zai shiga aljanna ba shi da imani? Wani kuma yana da imanin, yana aikin amma ba don Allah ba. Yana yi don neman suna, ko don neman abin duniya, ko don neman mukami, ko don neman wani abu yake yin aikin. To kaga aikin ba ikhlasi. Man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Wancan hadisin yana cewa ba za a karɓi aiki ba sai da ikhlasi. Wannan hadisin yana cewa ba za a karɓi aiki ba sai da mutaba. Shine Allah ya haɗe su a cikin aya guda duka uku. Yace wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min, sai ce fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wa man arada al-akhirata shine me? Ikhlasi. Wa sa'a laha sa'yaha shine sunna. Wa huwa mu'minun, yana da imani. Kun ga sharadi uku: al-ikhlas, al-mutaba'a, al-iman. Sai ce fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. To sai a nan ne aikin su yake zama abin godiya. Amma duk aikin da bai zamo da imani ba, ba a yi shi dan Allah ba, ba a yi shi akan shari'a ba, to wannan aikin ba abin godiya ba ne.